Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa masu girma, hudubar mu yau ya taƙaita ne akan kyawawan ɗabi'u kamar da ya gabata a wannan Juma'a, sai dai ƙarin bayani na cewa rukunonin addinin Musulunci nan guda biyar dukkanin suna karantar da mu ne mu kasance masu ɗabi'u masu kyau. Ɗabi'unmu yayi kyau. Shi yasa duk wanda ya da wa'annan rukunan ya kuma ɗabbaƙa su, dole a samu bambanci tsakaninsa da kafiri wajen kyawawan ɗabi'u. Wanda aka turo da wannan addini, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don ya karantar da mu, shugaban farko da na ƙarshe, saboda gamsuwansa da ɗabbaƙa wa'annan rukunonin sai ya yi wa kowa kau wajen ɗabi'u masu kyau, ba za a kama shi ba, ba zai kamu ba, saboda shahadarsa da kaɗaita Allahnsa ya fi na kowa, sai ya zama to ɗabi'unsa ma ya fi na kowa. Sallansa da yake yi ta fi ta kowa, sai ɗabi'unsa ma ta fi ta kowa. Azuminsa, zakkansa, hajjin, komai nasa. Sai wannan abin ya tattara ya zo ya ba da cikakken wato ainihin ɗabi'u wanda babu kamar su. Sai Allah ya yabe shi cikin Alƙur'ani, ya ce lallai kai kana da kyawawan ɗabi'u. Kasancewar mutum ya yarda babu abin bautawa da gaskiya idan ba Allah ba, sa'annan ya yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ɗaga martabansa daga miyagun ɗabi'u musamman na shirka zuwa tauhidi da kaɗaita Allah. Idan ka ɗauko sallah wanda muke a kullum, a kullum ko baka nafila, in kana tsagoron sallolin nan guda biyar, ya kamata a ce sun hana ka miyagun ɗabi'u, saboda Ƙur'ani Allah ta'ala haka ya faɗa. Ya ce ka karanta musu abin da aka saukar a cikin littafi. Ana magana ne da musulmi. Sa'an nan ka gaya musu su tsaye da sallah. Wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Domin sallah tana hana aikata alfasha da munkari, da zina, da sace-sace, da gulmace, da danne haƙƙin jama'a, da girman kai, duk abin da ka samu wani barna munkar ne, sallah ta hana ka yi. Sallan da kake yi ta zo ta yi garkuwa, ta yi shamaki. To idan aka samu musulmi yana sallan, sa'annan kuma yana wayannan barnan da Allah ta'ala ce sallah na hanawa, kenan akwai tuhuma akan sallansa. Ba duk sallah Allah yake karɓa ba. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai munafukai wanda suke sallah a sahun gaba, ba a karɓar sallar su. Ba za ka yi tinkawo da sallah ba, matuƙar ka kasa gyara halayenka, kenan sallanka akwai abin tuhuma a kansa. Ta yi kana yin sallan ana jewo ka da shi. Shi sa mun yi hattara, mu dinga auna ɗabi'unmu domin za su baka saiti na cewa anya ibadun da kake yi yaya, ana karɓa ko ba a karɓa. Idan ka ɗauko zakka, Allah ta'ala ya ce wa Annabi Muhammad, ya ce ka ɗiba daga dukiyansu sadaka wanda za ka tsarkake su, ka tsarkake zukatansu, ka tsarkake kuma dukiyar nasu. Tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kenan zakka na tsarkake zukata, tana mai da zukatan mutum ya zama to fari fat, wanda zai dinga aikata alheri, mai kyakkyawan ɗabi'u, ba mummunan ɗabi'u ba. Idan kana ba da zakka, wanda zakka za ta yi wannan aikin, kuma ɗabi'unka munana, to akwai matsala akan zakkan naka ba ko da ka bayar. Shi yasa Allah ta'ala ya faɗi wanda za a ba mu zakka domin kyawawan ɗabi'u wanda Allah ya bawa ya ƙaru karamci. Yace lalle zakka ana ba ma fakirai, ana ba ma miskinai, da waɗanda suke aiki akan zakkan, shugabannin da aka ɗora akan aikin su ma ana san masu, da waɗanda ake kwaɗayin musuluntansu, Masu zuciya mai kyau, ko da ba mu ba ne a cikin nasara. Ana kuma wato ainihin yanta bayi da shi, wa fil riqab wal gamirin, waɗanda suke cike da bashi ana biyan bashi a madadin su da zakka. Sa'annan ana ba da zakka fi sabilillah na abubuwan addini. Sa'annan ana ba wa matafiya. Allah ya ambaci waɗannan domin ya zamanto masu bayarwan sun samu kyakkyawan ɗabi'u. Ba ka tara kai kaɗai kai ta ci ga mabukata ba. Ɗabi'u ne mara kyau, rowa da handama da babakere akan dukiya, ka tsaya kyam kana ta irgawa haka mutu. Mummunan ɗabi'a ce. Sa'annan wanda aka bawa shi ma zai gyara mai zuciyarsa, ba zai dinga samun wato ainihin ƙiyayya da ƙyama da Allah wadarai da masu kuɗi ba, tunda an kawo shi shi ma ya ɗiba, ya ci, iyalansa sun ci, shi ma ɗabi'unsa za su yi kyau. Amma idan ka bar mutane ga wasu sun mallaki abin da ba za su cinye ba shekara miliyan 100 ba za su yi, wasu kuma abin da za su ci da ranar nan ba su da shi, akwai matsala, akwai tashin hankali, akwai mummunan ɗabi'a. Idan ka dubi aikin haji, Allah ya ambata cewa haji ana yin sa ne a lokaci sananne, watanni. To duk wanda ya farlanta ma kansa wannan aiki, to ba jima'i, ba fasikanci, babu fada, babu jayayya, babu buge ni in buge ka aikin haji. Ko an maka ka ba da haƙuri, kyakkyawan ɗabi'a aikin haji ke karantarwa. Yana karantar da haƙuri, yana karantar da juriya, yana karantar da iya zamantakewa da wanda ma baka taɓa ganin sa baya jin yaren ka, baka jin yaren shi, ba ku taɓa ganin juna ba, amma saboda ɗabi'unka mai kyau, nashi mai kyau, sai ku zauna lafiya. Haji yana karantar da wannan. Amma sai ka samu mutum ya haji sau 10, amma ɗabi'unsa suna nan miyagun ɗabi'u. Yana rubuta ciki akan dukiyar da aka bashi na amana na gwamnati, yana sata, wani lokaci ma yana zuwa wajen boka duka. Haji 10 ba ta yi ba. Idan ka dubi zamantakewa na aure, wanda shi ya fi tsawo a rayuwar musulmi, da kayan auren ai ana so ne har mutuwa. Shi sa aure rabin addini ne. Matasa wanda ba su da aure su nemi duk yadda za su yi aure ta halaliya kafin nan su yi azumi. Kaga shi ma domin azumi zai hana su alfasha, zai hana su zina, kamar yadda muka ambata can baya, haka manzo an san ya ba da umarni. To kafin ayi auren, in ka duba musulunci ya gina auren akan ɗabi'u. Idan wanda ya zo wajen kuka yarda da addininsa, kuka yarda da ɗabi'unsa, to ku aurar masa. Idan ba haka ba za a samu barna da fasadi a ban ƙasa. Annabi suna abu biyu ya ambata masu girma, addini da ɗabi'u. Man ja'akum tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Kenan wanda ya zo bai da ɗabi'u kar a bashi aure. Sake-saken da ake yanzu da yawa ta ko ta ko ina, rashin kulawa da ƙa'idodin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar yana ciki. Da ka zo da katuwar mota, ka zo kana babban matsayi, shikenan sai a baka aure. Dama an baka a can ka sake, a nan ma ka sake, a can ma ka sake, kana ta sakewa kawai. Ga yara daban-daban sun samu tarbiyya daban-daban mara kyau saboda kai aure sake ne, baka da ɗabi'a. Ba kuma za ka so a auri mahaifiyarka a mata haka ba, ko ƴarka ko ƙanuwarka ko ƴar'uwarka, amma kana wa waɗansu saboda baka da ɗabi'a. Annabi sun ce ku dubi ɗabi'a wajen aure, saboda maganar ɗabi'a al'amari ne babba. Abin da zai sa ya yi nauyi a scaling ka fi komai nauyi, ai ba ƙaramin al'amari ba ne. Sa'an nan idan an yi auren, abin da ke sa auren ya yi armashi, ya yi wato ainihin ya kawo abin da ake buƙata na aure, ɗabi'u ne masu kyau. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku rayu da mata da kyawawan ɗabi'u. Kar ku dinga mai da martani akan ɗabi'u, suna da rauni su. Sa'an nan ba fata ake ba in har za a yi saki, ka san saki ɗaci ne da shi, musamman an samu zuriya.
An zauna a masallaci, an tara limamai, an tara ustazai, an tara jama'a, an ɗaura aure, an samu zuriya, gashi aure zai lalace, bal an kai ga saki. Dole kowane ɓangare ya zanto an samu wato rashin jin daɗi. Duk da haka Allah ta'ala ya ce abi abin da ɗabi'u masu kyau. Wanda ya saki matarsa, za ka ji iyayen sun ce a tattaro mata kayanta, a kawo ta yanzu yanzu, ai tana da gidan uba. Haka rashin ɗabi'u ne, ba ka musulunci ce. Wasu ma cikin ƴan uwansa yana sakanta, daman sun kule da ita, su za su soma jefa kayanta ta window ta bar gidan nan. Rashin ɗabi'u ne. Abin da aka yi da mutunci, shari'a ta ce in za a rabu masu haka nan a rabu da mutunci. Wa idza tallaqtumun nisa, kaji saki aka yi, fa balagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin aw sarrihuhunna bima'ruf wa la tumsikuhunna diraran lita'tadu wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsa wa la tattakhidhu ayati llahi huzwa wadhkuru ni'matallahi alaykum wa ma anzala alaykum min alkitabi wal hikma ya'izukum bi wattaqullaha wa alamu anna Allaha bikulli shay'in alim. Yaya muna da Qur'ani, muna da tarbiyya, muna da abin da zai samu bambanta, amma wani abu idan an aikata sai ka ce dabba. Sai ka ga ƙaunan da ke tsakani da zumunci tsakanin ƴan uwanta masu yawa da ƴan uwansa masu yawa, abin duk ya lalace a lokacin guda, saboda ɗabi'u ba su da kyau. Allah ya umarnin cewa ta yi iddanta a gidanta, saboda daman an samu rashin jituwa ne da ɓacin rai, saki ba a saki a cikin lumana. Sai shari'a ta ce to shikenan, ta zauna a gidan ta yi jini uku. Lokacin hankali ya kwanta, an dubi darajar 'ya'ya, an dubi darajar 'yan uwa, an dubi 'yar wani masu mutunci ne, wani babban ɗan siyasa ne, wani babban malami ne, wani babban kaza ne, saboda kar abin nan ya rabu. Tsakanin wannan lokacin an zo an sulhunta. Shari'a tana ginuwa akan ɗabi'u masu kyau. Amma kwata-kwata an kori wannan, an kwashe wannan, an yi bala'i. Ba daidai ba ne, ba ɗabi'u ba ne. ‘Yan uwa masu girma, mu yi ƙoƙari mu gyara ɗabi'unmu. Idan ɗabi'unmu suka gyaru, al'amuranmu za su gyaru. Shugabanni da muke kuka da su, mu ma haka muke. Da mummunan ɗabi'u da rashin tausayi da danniya da ɓarna da sata, duk talakawan ma haka su. Wancan Juma'a an yi bayani akan ɗabi'u masu kyau. Aka ce talakawa su ma miyagu ne, sai dai kaɗan a cikinsu. Wallahi muna idan da huɗuba na Juma'a na jiya, wani ya zo ya ce gashi malam an sace min takalma a masallacin nan. A wancan Juma'a, a daidai gaban da ake wannan bayani. Kafiri ne ya zo ya sata? Shi yasa za mu dinga samun shugabanni masu gallaza mana. Ba wani gyara a ciki, sai mun gyara Allah ya gyara. Ai shugabannin ba ɗauko su aka daga waje ba, ai 'yan ƙasar nan ne su, ai mu din ne. Saboda haka mu yi hattara ɗabi'unmu, mu gyara ɗabi'unmu. Kar ka damu da rauni, ka gyara naka, in gyara nawa, mun ta gyarawa. Allah zai kawo mana gyara. Amma idan muka ci gaba da miyagun ɗabi'u, Allah ya kaɗai ya san irawa wahalar da za mu sha. Allah ya tausaya mana, Allah ya dafa mana, Allah ya riƙe hannayen shugabanninmu zuwa alkhairi, ya ba su hikima na gudanar da wannan ƙasa cikin abin da ya fi dacewa da ita. Gurɓatattu cikinsu muna addu'a Allah ya gyara mana su, mu ma talakawan Allah ya gyara mana dukkan gurɓatattu cikinmu. Allah ya daidaita mana al'amarin wannan ƙasa da sauran ƙasashe na musulmai gaba ɗaya.